Matakan addini guda uku ne. Duk wanda ya ce addini yake, aji ya faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, ya yi azumi, ya yi hajji, sai a ce ya taka matakin farko na addini, shine ya zama musulmi. Matuƙar bai haka ba, to ba addini yake ba. Don haka Christianity, Judaism, Buddhism, kowane ne ba addini ba ne, don a cikinsu babu faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, babu sallah, babu azumi, babu zakka, babu hajji. Don haka matakin farko na addini, ku fahimta, yanzu ba ana cewa musulunci ba tukuna, matakin farko na addini, ya za mu gane addini wane yake? To mu ga ya shiga kalmar shahada, ya faɗe ta, ya yi sallah, ya azumi, sai a ce to ya shiga musulunci, shine kawai addini. To mataki na biyu fa shine imani, shine ya amince, ya saki jiki game da waɗannan rukunai guda shida, ya yadda da Allah yadda wadda babu raurawa, ya yadda da dukkan manzannin Allah kaf, littattafan Allah, mala'iku, kaddara mai kyau da mara kyau, sannan yadda cewa wannan rayuwa akwai ranar da za ta ƙare, ita ce ranar lahira. To wannan ya zama mumini. To idan ya koma yana da ire-iren waɗannan ɗabi'u, ko ba shi da rowa game ga addini, baya ƙyashin ciyarwa a halin kunci da halin yalwata, a halin damuwa da halin sakin zuciya, ya zama in an ɓata mishi rai yana iya haɗiyewa, sannan ya zama yana kau da kai, yana yafe abin da mutane suke mishi, to ya ɗaukaku zuwa ga daraja ta al-muhsin. To Allah yana son irinsu. Haka kun ga ya gama taka matakan kenan, ya zama muslim, mu'min, muhsin. To wannan ita ce a'lal maratib, mafi ɗaukakan martabobi ita ce mutum ya zama muhsini. Shine fassarar hadisin Jibril: al-islam, al-iman, al-ihsan. Al-islam muslim kenan, al-iman mu'min, al-ihsan al-muhsin. Duk mutumin da ya zama ɗabi'a tsakanin shi da mutane yana kyautata ta, to wannan mutum ya kai martaba ta ihsani. Allah ya saka shi cikin waɗanda Allah ke so. Wallazina idza fa'alu fahishatan, har wa yau ga siffofi na irin waɗannan muminai muhsinai, su ne mutanen da in suka aikata alfasha, zina ko luwaɗi ko sata ko ashar ko wani abu da ba daidai ba, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, suka je suka yi shirka ko suka yi wani ta'addanci na kisan kai, zakarullah, sai kaga sun tuna Allah. Yanzu wannan karatun yana nuna maka dan mutum mumini ne, ba a cewa baya sabon Allah, amma abin da ake ce maka baya dogewa akan sabon Allah. Al-israr ala dhanb shine yake tabbatar da fasikancin mutum. A cikin wata ayar mai Allah yake cewa walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa, sun aikata sabon Allah to ba zai doge ba. Wane ya kai ashar sai ce a'udhu billahi, Allah ka gafarta mu. Amma wane ya kai ashar an yi din, liman ma yayi jiya, hands up, shikenan ya zama fasiki. Dan haka ku kiyaye, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, idan suka aikata wata alfasha, suka yi wata ɓanɓarma, ko suka zalunci kansu, suka yi wani ta'addanci, zakarullaha, sai su tuno Allah. To zakarullaha a nan tuna Allah da zuci, tuna Allah da baki. Duk lokacin da ka gane kawo sabon Allah, to ba dakewa za ka yi ba. Suka ce subhanallah, astaghfirullah, a'udhu billah, sai kai wata kalma ta zikiri, zuciyarka ta tuno, to bakinka kuma yayi. Fastaghfaru li dhunubihim, sannan sai su roki Allah gafarta musu zunubansu. Ce Allah ka gafarta min, Allah ka yafe mini. Allah sai wa kanshi kirari, yace wa man yaghfiru dhunuba, dama wa ke gafarta zunubai? Illa Allah, sai Allah. Allah ne kadai ke gafara zunubai. Allah yace wa lam yusirru ala ma fa'alu, Ba sa dogewa akan wannan laifi da suka aikata, wa hum ya'lamuna, a halin suna sane. Suna sane, suna sane sun aikata, to ba za su yi girman kai ba. Shi yasa ɗan uwa, duk lokacin da aka ce maka kai kaza ba daidai ba, sai ka ce Allah na tuba, Allah ka yafe ni, subhanallah, na gafala ne. To kuma wannan aya tana fassara mana cewa babu wani wanda ya kuɓuta da sabon Allah sai wanda Allah ya tsare. To kuma babu wanda ya tsare daga cikin bayin shi sai mala'iku da annabawa. Amma kaga malami, kaga wali, kaga limami, kaga shehi, kaga shugaba kaza, duk waɗannan Allah bai tsare su daga laifi kowane iri za su iya yi ba. To amma in sun yi, sun faɗaka ko an faɗakar da su, to su yi marmaza su roƙi gafara Allah, su yi zikiri, su ambaci Allah, to shi kenan sai kaga Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Kaji dai wa kanshi kirari, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Dama wa ki gafara zunubai sai Allah. To kuma ya nemi ka zo ya gafarta maka. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya ce Allah madaukakin sarki da kanshi yana cewa idan bawa ya aikata zunubi, idan ya nufo ni yana tafiya sannu sannu, ni kuma sai in taho gare shi da sauri. Wato Allah marmaza yake rungume ka, ya ga ka taho luɓu luɓu luɓu, shi kuma sai sauri. Idan ka taho kana sauri, sai Allah ya taho cikin gaggawa. Jama'a, ku dubi yadda Allah madaukakin sarki ke farin ciki da wanda ya zo tuba. Idan gari ya waye, Allah yana shimfiɗa hannayen shi, wane ne ya laifi da daddare jiya zo tuba? Idan yammaci ta yi, wane ne ya wuni yana zunubi ya zo tuba? Allah ba zai gaji ba, yau yayi, gobe yayi, jibi yayi, ba zai gaji ba. So yake bayi su tuba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Matakar sun sani, ba sa girman kai, ba sa dogewa. Allah ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim. Sakamakon waɗannan shine wata gafara ta musamman daga ubangijinsu, wa jannatun, da kuma wasu aljannatai da Allah madaukakin sarki ya tattala musu, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu iri-iri suna gudanuwa a ƙarƙashin su. Allahu akbar. Khalidina fiha, in sun shiga kuma za su zauna a cikin wannan aljanna zama na dindindin, babu ranar fita. Allah madaukakin sarki ya jinjina wa irin wannan sakamako nasu, ya ce fa ni'ma ajrul amilina. Kai, madalla da irin ladan da masu yi wa Allah biyayya za su samu, masu yi wa Allah aikin da Allah ya ce su yi. Kai, madalla, sun more, za su samu lada mai girma.